To me yasa a kowane lokaci ake samun kuskure a harin? To kaga akwai rashin ƙwarewa, kin rufe kasuwa shekara 5 kuma a bar mutane suna cin kasuwar ba tare da an ɗauki matakin da ya dace ba. Kuma a ce ranar kasuwa a zo a kai irin wannan hari. Saboda irin wannan abubuwa yana sa mutane su ƙi jami'an tsaro ko ba sa son su gansu a yankunan su, saboda suna ganin za a iya samun kuskure su ma abin ya same su.
Comrade Usman Yusuf Bala Tsamiya Babba, mai sharhi kan lamuran yau da kullum a tarayyar Najeriya. Ga wannan ibtila'i da ya faru a kasuwar Jilli ta da ke yankin Gaidam. Shin ya kuka kalli wannan batu a matsayinku na masu bibiyar lamuran yau da kullum?
To abubuwa ne, kallo ne guda biyu. Kallo na farko, muna masa kallo akan matsalar da aka ce an samu kuskure na hari na kuskure. To me yasa a kowane lokaci ake samun kuskure a harin? To kaga akwai abin da Bature yake kira unprofessionalism, ma'ana rashin ƙwarewa, wanda kuma ya kamata a ce ana ba jami'an tsaronmu horo na ƙwarewa kan aiki da kuma gabatar da ayyukansu ba tare da janyo musu ƙiyayya daga cikin jama'a ba, saboda irin wannan abubuwa yana sa mutane su ƙi jami'an tsaro ko ba sa son su gansu a yankunan su, saboda suna ganin za a iya samun kuskure su ma abin ya same su. To in ka kalli rahoto na biyu kuma, kamar bayanan da shi gwamnan Borno ya yi cewa yana da cikakken bayani akan harin, kuma ita wannan kasuwa gwamnati ta rufe ta, ana cin ta ne a haramce shekaru 5, saboda akwai bayanai da suka nuna cewa 'yan ta'adda suna amfani da wannan kasuwar, a nan suke samun abinci da duk wasu abubuwan da suke buƙata. So kaga nan kuma in ka kalla sai ka ce still akwai sakaci na gwamnati. Kin rufe kasuwa shekara 5 kuma a bar mutane suna cin kasuwar ba tare da an ɗauki matakin da ya dace ba. Kuma a ce ranar kasuwa a zo a kai irin wannan hari, shi ma kaga an samu kuskure babba. Saboda ne ya kamata a ce gwamnati ta yi amfani da hanyoyin da za ta kare rayuwar 'yan ƙasa wanda ba su ji ba, ba su gani ba. So amma kaga kamar su wanda suke aikata laifuka, dan an yi abin nan ɗinsu ba za ka je, abin da yasa kaga ana ta maganganu a kai, saboda shi kuskuren da aka yi shi yasa har za ka ga ƙasa da al'ummar ƙasa ana ta magana a kai. Amma ba dan an yi kuskure ba, ba wanda zai jinjina da yaba wa gwamnati za a yi ma ta yi abin da ya dace, ko su hukumomin tsaro za a jinjina a yaba musu. So babban abu shine dai ya kamata a ce duk lokacin da aka ce an ɗauki irin wannan matakai, to a dinga kiyaye su kuma a sa a bi doka, ba sai jama'a sun karya doka ba. Su kuma kuskuren al'umma, tunda sun san akwai waɗannan hukunce-hukuncen, kaga ya kamata su kiyaye, bai kamata a ce sun bi irin son zuciya sun yi abin da suka ga dama ba.
Al'umma na ta magana cewa wai me ya sanya ake yawan samun wannan hari na kuskure a arewacin Najeriya? Ba mu san ba ko Comrade yana da abin cewa akan wannan tambaya tasu.
Eh, kamar yadda na faɗa a baya, har yanzu mu kamar ci gaba bai zo muna ba. Kamar yadda na faɗa, zamani ya zo yanzu akan yi amfani da kimiyya gurin tattara bayanai da tantance me za a yi. Yanzu in ka kalli irin yaƙin da aka yi tsakanin Iran da Amurka, za ka ga yaƙi ne wanda ake yin sa technological war ne. Wannan yana can, ba yaƙi ne na gaba da gaba ba, wannan yana can, wancan yana can, amma za ka ga ana harba makamai, kuma makaman nan in aka harba su sukan je inda aka tura su. Duk da su ma akwai inda aka samu kuskure, Amurka ta harba wani makami ya faɗa a wata makaranta a Iran. Amma banda wannan dai baka ji an ce an samu irin waɗannan kurakuran da yawa ba. So ya kamata a ce ana kiyayewa irin waɗannan abubuwan. Gwamnati ya zama kafin rashin cikakku ko wadatattun bayanai shi yake janyo ake yin hari akan kuskure. So don haka ya kamata gwamnati ta ƙarfafa ta kuma ƙara inganta yanayin tattara bayananta, saboda idan akwai bayanai to insha Allah ba za a kai hari akan kuskure ba. Wannan dai shine abin da nake gani.
Shi malam talaka, wace shawara za ka ba shi la'akari da cewa irin waɗannan matsaloli a kansa dai suke ƙarewa?
Eh, kamar yadda na sha faɗa, talaka yana da rawar da zai taka, kuma haƙƙi ne ga dukkan ɗan ƙasa ya taimaka wa gwamnati da bayanai, domin sai mun ba da bayanai ita kuma gwamnati za ta iya kare rayukanmu. Amma ba zai yi ba ne misali yanzu ka gani kaga kawai irin more especially mutum ya zo gari ba a san waye shi ba, ya zauna yana abin da ya ga dama, kuma ba wanda zai iya sanar da hukuma cewa ga wani mutum. Ba laifi ba ne mutum ya zo inda kuke ya zauna yana abubuwan da ba ku fahimta ba, ku je ku gaya wa hukuma domin ta tantance muku waye shi, idan har za a kare sirrinku na ba da wannan bayanan.